Bismillahirrahmanirrahim. Kana naka babi na 42. Bude baki mama ta yi ta ce, ba ga matarka nan ba sana'a tana da kuɗi, sai ta riƙa baka lokacin da kake da shi ta ci gajiyanka, yanzu sai ta rama ma kura aniyarta. Ina duƙe na sai da na ɗago ina kallon mama, ta zabgo min harara tana faɗin munafuka ta saka shegen kurman kunnuwanta tana ji tana dariya. Sai na maida kaina ƙasa na ci gaba da aikin gabana. A fusace kawai saboda ina ja ni talau saboda zuwa na ganta sai na riƙa karɓar kuɗin mota wajen Fa'iza. Wannan wani irin mutuwar zuciya ne? Haba mama ki ma bar wannan maganar ba zai yi ba. Wallahi na ja wa kaina ban san haka abin yake ba. Ya faɗa cikin ƙosawa. Mama ta ce da auren Zainab ɗin ka ja ma kanka, kada ka manta sun maka komai. A fusace ya katse mama da faɗin ba su yi min komai ba mama, don Allah ki daina faɗin haka, me suka min? Ranar haka gidan ya wuni ba walwala. Ni ce ma na dinga zirga-zirgar girki da haɗa zoɓo har na gama abinci na zuba masu mama na saka mai na ɗakinsa bai shigo ba. Wasa-wasa ya Ishak bai shigo gidan nan ba sai dare. Ƙafafunsa fitu-fitu daga gani tafiyar ƙasa ya sha. Abin da ya sa ya warware da ya dawo Jamal ya iske ya dawo shi ya sa ya saki ransa. Ruwan wanka ma Amir ya aiko ya ce wai Dada ya ce don Allah Umma ki saka mai ruwan wanka. Sai ya bani tausayi na tashi na saka mai. Ko da ya fito ɗakin tsaf ya gan shi ga abincinsa a gefe, sai ya zauna gefen katifarsa yana faɗin anya ban yi wauta ba ko dai bakin baba ne ya fara kama ni. Ya tuna baba ya sha faɗa mai ya riƙe Fa'iza amana, in ya wulaƙanta ta bai yafe masa ba, sannan yana tausaya masa ranar da zai san amfaninta lokacin kuma ta yi masa nisa. Tuna haka ya sa ya ji hankalinsa ya tashi. Bayan fitansa bai san ina ya nufa ba, shi dai ya san ya yi ta gari a gari, inda ya ga masallaci ya tsaya ya yi sallah ya sha ruwa. Karon farko da ya tsaya ya fara tunanin kuskuren da ya tafka a rayuwarsa tun farkon auren Fa'iza har zuwa yau. Sai a yau yake jin tabbas zai iya yiwuwa girman haƙƙin Fa'iza ko bakin baba ne suka yi zaren dabaibaye suka fara taɓa rayuwarsa. Yana cin abinci hawaye sun cika kurmin idanuwansa, yana tuna burinsa na auren Zainab da ra'ayinsa, sai gashi burinsa bai masa komai ba. Yau ta kawo Fa'izan da ya raina ya hantara ya wulaƙanta, ita ce komai nasa. Gabaki ɗaya sai ya ji abincin da yake ci ya fita a ransa. Tunani ya fara yi tun daga zaman Fa'iza a gidansu har zuwa haɗa aurensu da baba da abubuwan da suka faru. Zaman aurensu da Fa'iza yadda ya tafiyar da ita da kyara da hantara, tozarci da cin mutunci. Sai ya koma yana tambayan kansa meye illar Fa'iza da ya tsane ta, ko meye laifinta da ya ƙi karɓanta a matsayin matarsa, me yasa bai daraja ta ya karɓe ta ya daidaita sawunta da na matan maza na gari masu tawakkali da sanin ya kamata ba. Ishaq yana da taurin zuciya da ko abu ya dame sa bai kai da kuka ba. Ko mutuwa aka yi sai dai ya kukansa a ɓoye. Yana ta dai tunani, hankalinsa ya dawo jikinsa ya tuno ko abokansa yanzu da suka san ba shi da aiki sun guje sa tunda ba shi da shi ba zai iya ma kansa komai ba ballantana su. Hatta abokan aikinsa na can Abuja ba mai kiransa, sun ma fara mantawa da shi. Dama haka duniya ta gada, in yau mu ne to gobe fa wasunmu ne. Bai taɓa ɗaukan furucin baba a matsayin wani baƙar sarƙa mai wuyar warwaruwa a gare sa ba. Ya ɗauka tunda bai saki Fa'iza ba ya fita daga furucinsa. Abin da bai sani ba shi furucin iyaye kan 'ya'yansu yana tasiri har mutuwarsu. Baba ya bashi amanar Fa'iza sannan ya kakkausa magana amma bai ji ba. Zumbur ya miƙe kamar an tsikare shi da ya tuna da shirmen da ya tafka na jingine aurensa da Fa'iza tun kafin ya auri Zainab. Ba zan manta ba tun a wannan lokacin wani abu na auratayya bai ƙara shiga tsakaninsu ba. Shekaru 5 kenan. Inna lillahi. Ina zai kai girman haƙƙin Fa'iza da ya ɗauka. Bai taɓa tunanin ita ma mutum bace mai lafiya. Bai taɓa tunanin za ta shiga masifa da bala'i ba saboda jinginarsa ba. Ya tuna Zainab mace ce mai yawan buƙata har tana fin shi wani lokacin. Yana da haƙuri wani lokacin amma ita ba ta da shi. Hannayensa duka biyu ya sa ya tallafe fuskarsa yana jin kamar ya fashe da kuka. Sai dai duk abin da ya faru da gudunmawar mama ya san ita ɗin ita ce ta assasa komai. Kamar ƙaramin yaro haka ya dinga rera kuka.
Ɗaki ya koma ya kwanta yana sake-saken yadda zai fara gyara mu'amalarsa da Fa'iza. Ina cin abinci ya shigo. Na yi mai sannu da zuwa, na buɗe baki na ce abincin nasa na ɗakinsa. Sai kawai na ga ya tanƙwashe ƙafa a gabana ya zauna ya tsoma min hannu a cikin farantin da muke ci ni da Hafsa. Ta tashi ta je ta ɗauko mana ruwa ne. Baki na saki haɗi da hanci ina kallon sa, shi ko a jikinsa. Hankalinsa kwance ya fara ci. A baya na san halin fafansa, ko abinci ban taɓa gani ya ci da hannu ba sai da cokali. Zan yi magana yayi saurin tare ni da faɗin, ki ci mana Fa'iza, ko ba ki son ci da ni ne? Kai na girgiza ina faɗin a'a, tare da Hafsa muke ci. Kafin ya yi magana ta fito ɗauke da ruwa. Ita ma ina gani ta saki baki tana ta ga baƙon abu. Yana ganin ta ya ɗago yana faɗin, kin ji Hafsa, je ki zubo naki ki ci, bar ni na samu ladan cin abinci da matata yau. Kalmar matata ɗin ce na riƙa nanatawa, kaina yayi wani dum. Kai ranar na ga abu ni Fa'iza. Shigowar Jamal ya cece ni, suka zauna a falo suna hira. Amma fita goma shiga goma in na dawo idonsa na kaina. Mamakinsa ya cika ni kamar wanda ya yi gamo. Ashe wasa farin girki. Tun daga ranar ya Ishaq ya sauya daga Ishaq ɗin da na sani. Ya koma wani mai sanyi mai kula da tattali. Yanzu ya daina zama in dai yana gidan, komai zan yi sai ya taimaka min. Yaro ko da na yi musu wanka shi zai shirya su, ya ba su abinci ya kuma kai su makaranta. Ko gyaran ɗaki nake yi sai ya zo ya amsa ko ya fara taya ni. Tun yana bani mamaki har ya zo ya daina bani. Sai wani kaffa kaffa yake yi da ni, wanda sam wannan sabon ɗabi'an nashi bai burge ni ba. Ranar kwana biyu tsakani, na fito daga wankin yara kawai shi ma ya fito ya ce zai taya ni. Jikina ya fara rawa kada mama ta fito ta gan shi na shiga uku. Na fara haɗa sa da Allah ya bari, ya ce ba zai bari ba. Sai kawai na sakin masa wankin na koma gefe ina kallon sa. Ganin hakan ya sa ya sha jinin jikinsa. Jikinsa ya yi sanyi ya ciro hannuwansa a ruwa. Ya zo kusa da ni yana faɗin to na bari shi kenan. Ajiyar rai na sauke ina faɗin kana so ka ja min faɗan mama ne in ta fito ta ganka kana wanki. Na faɗa cikin fargaba, har ga Allah yanzu ina gudun abin da zai sa a tozarta ni. Sai kawai ya koma bayana, bakinsa gab da kunnena yana faɗin ina ruwan mama dan Ishaq ya taya Fa'iza wankin kayan 'ya'yansu. Jikina ya fara rawa, na gefe ina haki. Sai ya bi ni da dariya kafin ya shige ɗaki. Ya juyo yana faɗin yau ba zoɓo ne da kunun aya kuma? Ina zama kan kujera tsugunno na ce akwai. Yanzu ina aikin zoɓo ya Ishaq zai fito ya ce sai ya taya ni. A cikin satin sai ga Hajiyar Dala. Tunda muka yi hijira ba ta taɓa zuwa ba, har muna neman watanni 6. Mama ta ja ɗaki ana ta labarai. Duk yadda suke da mama bata kwana ba, sai yatsuna take yi. Ta shiga ɗaki na ta gani duka sai wani yamutsa fuska take yi. Ishaq na gida ta kalle su tana faɗin shikenan Ishaq ka dawo zaman gida, aiki dai shiru. Yanzu yana zaune kan kujera ya ce wallahi gwaggo, a ci gaba da taya mu da addu'a. Mama na daga gefe ita ta rako ta taɓe baki tana faɗin ba shi yasa nake masa faɗa bai ji ba. Mahaifin Zainab wallahi tsaf zai sake nema masa aiki, amma ya tsaya yana shiririta. Ko da yake an mallake sa ya zama mai ɗaurin zoɓo da kunun aya. Hajiyar Dala ta ce to kaga yana gida sai zaman kashe wando mana, ya koma can Abuja ya zauna, nan ɗin ai kina nan sai kiga in ana ganin idonsa an fi saurin sama masa aiki. Mama ta ce gaya mai dai ya ji. Daga haka ta fice mama ta bi bayanta. Alhamdulillah da duka ni'imarsa gare ni, domin kasuwar turaruka sun buɗe min sanarin turaren da Hajiya ta saka na haɗa ma ɗiyar ƙanwarta Laila ta Kaduna. Sai mutane suka riƙa gani suna yaba ƙamshi. Ina ta samun ciniki, ba abin da zan ce ma Hajiya sai godiya. Ishaq ya kafe ba zai riƙa bin Zainab Abuja ba. Mama ta kasa tanƙwara shi. Gashi mahaifin Zainab ya ƙara kiran mama ya yi mata gargaɗi. Ina ɗaki ina gyara kayan durowa ya shigo da jaka a hannunsa. Dama tun da na ga zuwan su kawun Yamai na san za a rina. Kusa da ni ya zauna, ni kuma sai na zame na sauka ƙasa. Bai damu ba ya ce zan tafi Abuja Fa'iza. Kai tsaye na ce Allah ya kiyaye hanya. A gaida Zainab da yaran. Sai ya shiru ya kasa magana, ni kuma bana son muna keɓewa a ɗaki mu kaɗai. Sai na dakatar da abun da yake na miƙe zan fita, ya riƙo hannuna. Sai na ji wani iri na ratsa ni. Na juyo da sauri ina ƙoƙarin ƙwace hannuna. Sai gashi ya miƙe gab da ni yana faɗin ki kula da gida da yara.
Ina ƙwace hannuna daga riƙon na ce in dai wannan ne ba sai ka tuna min ba. Ya Ishaq sai da ya fi sati 3 sannan ya dawo. Namiji kenan baya son zuwa, sai gashi ya shantake har da ƙiba yayi. Sai da ya dawo yana min daɗin bakin cewa maganar neman aikinsa ce ta taso shi yasa ya tsaya. Ba laifi wannan karon ya zo da kuɗi har ya siya mana kayan abinci. Ya rage rabin kuɗin makarantar yara, dama ban biya musu rabi sai ya cika. Watan azumin Ramadana ya zo. Ba laifi albarkacin watan mun samu tallafi. Gwaggo ta aiko mana da buhun shinkafa da taliya da su garin ɗan wake, garin kunu, taliya 'yar murji ga su nan dai. Kowa ya aiko mana da abin da zai iya. Da kuɗin cinikin da na tara na azumi na siya mana kayan sallah da ni da yara. Na yi ma Hafsa kala ɗaya da ita da Badariya. Na yi ma Jamal shadda shi da yara. Sai kuma ya Ishaq na siya masa nashi shi kaɗai. Daga gidan Hajiya aka aiko mana da naman sa mai yawa. Ana gobe sallah da saƙon kuɗi 50,000. Mun yi hidiman sallah kamar na yi kuka ni da 'ya'yana. Mun zama abin son mutane. Sai ga mama bakinta gum ba ƙorafi tunda ta ga an rufe asiri har da ita ake cin arzikin. Anty Hure ma tana nan a wajen mu tayi azumin. Ana gobe sallah na ba mama kayan sallar da Jamal har Anty Hure ma na yi ma turmi. Mama ta karɓa a rene ko saka albarka ba ta yi ba. Jamal har ɗaki ya biyo ni yana godiya. Ya Ishaq bayan ya gama ganin na mama da yara, bayan ya shiga ɗaki na ɗauko masa na bashi duka an ɗinka. Hafsa ta bani wani ɗan ajinsu yana ɗinkin maza ya ɗinka musu. Suna mutunci da mai ɗinkin ne. Sai kawai ya rungume ni yana faɗin na gode Fa'iza, na gode ƙwarai. Madalla da Fa'iza, Fa'iza matar Ishaq. Da wayo na zame jikina ina so na yi magana. Ina so na yi magana kan Zainab saboda ina jin sa tana kiransa baya son ɗaukan wayarta kan maganar zuwansa da azumi bai je ba. Mama kuma ta nemi magana ba zai saurare ta ba. Sai na yi amfani da wannan damar na sako mai magana. Shiru yana kallo na kafin ya ce, kina so na je da sallah ne ke kuma fa da 'ya'yana? Sai na jinjina kai ina faɗin na ce ai ita ma matarka ce. Da shi da yaran suka shirya gaba ɗaya har da Jamal. Sai a ranar na ga ya dawo ɗan gayunsa sai dai ba kamar da ba. Da za su tafi masallaci suna tsakar gida muna tuwon shinkafa miyar agushi ni da Hafsa. Ban sani ba na ji ya karkato wajen kunne na yana faɗin Ishaq na jiran wankan sallar Fa'iza domin ya tanadar mata babban tukuici. Sai na tsorata garin juyowa saura kaɗan na faɗa tukunyar miya. Ya saka hannu ya tare ni yana faɗin ki kula kada ki yi min asara. Sai na sunkuyar da kaina ganin Hafsa na dariya. Sai ya bi bayan su Jamal yana faɗin Hafsa ki kula min da matata kada ta faɗa cikin miya ta rage min ƙara'in da na shirya mata da sallan nan. Washegarin sallah da kwana 2 na samu ya tafi Abuja. Kuɗin mota ma ni na bashi ya tafi bayan ya jaddada min in ya dawo yana so za mu yi magana. Na ce Allah ya dawo da shi lafiya. Ya bani izinin tafiya yawon sallah shi yasa ban zauna a gida ba. Muka sha yawo ni da yara da Hafsa har gidan Anty Mama mun je da gidan Hajiya. Na leƙa har unguwar da muka taso mun yi zumunci da maƙotan arziki. Su Sa'adatu ne zar muka yi sannan muka dawo ita kuma mama tana gida ita da 'ya'yanta su Anty Binta. Washe gari da wuri muka gama girki shinkafa da miya na yi da salad na saka a babban kula. Sai Karofi. Da na shiga gaya mama can za mu kwana sai gobe za mu dawo. Sai ta kalle ni tana faɗin to kin tafi da yunwa ke so ki bar ni kenan. Zan yi magana kenan Anty Hure ta karɓe ni da faɗin ƙyale ta da je ba gani ba zan yi mana girkin ba dai a san ran mama muka tafi Karofi ba. Can ku na ga 'yan uwa har yaya Asiya nan ta yi sallah ita da iyalanta. Ga yaya Mariya da sai dai mu haɗu a Karofi. Har yau ina jin takaicin wannan abin in na tuna. Kowa ya ganni sai ya ce na sauya kamar ba ni ba. Ni kaina na san na samu kwanciyar hankali. Duka ranar muka je har cikin dutsen ma. Daga kwana ɗaya sai gashi sai da na yi biyu. Shi ma sai da Gwaggo ta yi faɗa sannan muka koma. Ai kuwa mama ta cika ta yi fam. Muna dawowa na ci gaba da sana'ata saboda 'yan makaranta da masu sari. Ranar da ya Ishaq ya cika sati da tafiya da daddare sai ga Zainab ta kira ni a waya. Dama da maman Fadil na saka aka yi mata saving. To ranar ma wayan na hannun shi ni kuma ina cikin ina Ina gyara aya na kunun ayan gobe saboda ayan Hafsa bata duba ba. Duk akwai datti a ciki, sai ya samu gyara. Anum ce ta rugo ta zo ta kawo min wayar tana faɗin, "Umma, Umma, ana kiran ki." Karɓa na yi ina ƙura ma sunan ido. Yanzu nakan iya karanta suna na ga Maman Fadil, sai na rasa ma wajen ɗauka. Anum ya kalla ina faɗin, "Anum, matsa min wajen ɗauka." Sai ta karɓa tana dariya. Lokaci ɗaya ta ce, "Umma, ni fa na san ba za ki iya ɗauka ba tunda na ga kina zara ido." Kanta na mangara ina faɗin, "Gidanku Anum." Dariya take yi, lokaci ɗaya ta ɗaga kira bayan na ce, "Umma, a saka a amsa kuwa ne." Hararanta ne ina faɗin, "In baki saka ba tare da kunnuwanki zan ji wayar." Dariya ta ƙyalƙyale da shi. Kawai sai na ji muryarsa cikin sanyi da zati yana faɗin, "Ba Maman Fadil ba ce, Baban Fadil ne da Anum." Sai na yi kasake ina jin sa da waya a hannuna. Na ma kasa magana. Jin shiru ya sa ya ce, "Kin yi shiru, Fa'iza." Da ƙyar na tattaro yawun bakina sannan na iya samun magana ta fito. Gaishe sa na yi, ya amsa yana faɗin, "Ya gida, ya yara? Ina fatan komai lafiya."